أعوذ بالله السميع العليم ومن الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci kuma wannan gida kuma cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadana. Insha Allah muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci kamar yadda muka saba a kowane lokaci. Insha Allah cikin ikon Allah subhanahu wataala yau ma mun zo da wani sirri mai matuƙar muhimmanci kuma sirri na musamman wanda ya shafi zamantakewa da rayuwa ta ɗan adam har kullum. Insha Allah wannan sirri da muka zo da shi, mun zo da shi ne musamman ga magidanta, ma'ana masu gida, masu iyali. Insha Allah da yardar Ubangiji wannan sirri ana amfani da shi kuma da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala yana biyan buƙata dukkan abin da aka sa gaba. Wannan sirri sirri ne wanda muka kawo shi domin mun masa laƙabi da sirri ne nan na mutumin da yake neman ma'ana maganin samun abinci a lokacin da ake cikin wani ƙunci da tsanani. Insha Allah. Kamar dai a taƙaice wannan sirri insha Allah yana mun masa laƙabi da sirri ne na korar yunwa insha Allah daga gida. Akwai sirrika da muka bayar a baya wanda suka shafi korar yunwa, amma insha Allah wannan shi daban yake, shi ya fi kasancewa lokacin da yake lokacin tsanani ne da wani ƙunci da ake ciki insha Allah. Wannan sirri kamar yadda yake kuma a tarjamarsa na bayaninsa yana nuni cewa akwai lokutan da za su kasance na ɗan adam, mutum zai kasance akwai lokutan da za ga a rayuwa ko da iya shekara ne nan ba ma wasu lokutan ba, iya shekara za ga akwai lokacin da mutum ya fi walwala, ya fi harkoki sosai kuma babu wahala a tare da shi matuƙa. To insha Allah kasancewar akwai irin waɗannan lokutan, akwai kuma lokutan da suke kasancewa ana samun waɗancan saɓanin abubuwa. Za ka samu abubuwa ko wani abu ya lalace ko wani abu gaba ɗaya ya tafiya, ga mutum a gida akwai iyali amma a hanyar abinci ta ƙi buɗe masa. To insha Allah kai tsaye ta hanyar wannan sirri da za mu bayar, insha Allah mutum zai fita daga cikin wannan matsala cikin ikon Allah subhanahu wataala kamar yadda muka bayani a baya, kuma za mu yi bayanin sirrin dalla-dalla yadda za a yi sa kuma da yadda za a aikata sa. Insha Allah wannan sirri kai tsaye ba ana rubutu wani a sha ko a yi wanka ko a yi wata laya a sa jiki. A'a, wannan rubutu ana yin sa ne mutum zai zauna ya yi sa da kansa, zai iya sa a yi masa, kuma ba wani adadi ba ne ake yin sa da yawa. Wannan sirri ana yin sa ne adadin a ƙasha kamar yadda aka sani, malamai hisabi sun san adadin a ƙasha. Idan muka ce a ƙasha ana nufin 1111. To insha Allah wannan sirri ina tafiya da wannan adadi ne da yardar Ubangiji, kuma sirri ne na ya ƙaharu insha Allah. Wannan sirri sirri ne na ya ƙaharu, kuma insha Allah za mu yi bayanin sa a yadda yan uwa da abokan arziki za su fahimta insha Allah. Idan ka sirrin ya ƙaharu za ka iya samun ya fattahu, wanda insha Allah shi ne nan za mu bayani a kansa. Sirri ne na ya ƙaharu, amma wurin da ake ja sirri ne na ya fattahu insha Allah. Wannan sirri na ya fattahu shi ne ake yin sa domin niyyar yin wannan ma'ana samun nasara akan wannan abu da aka sa gaba ko ake nema akan maganin ƙunci, ma'ana na rashin cin samun abinci a wasu lokutan da ɗan adam yake ciki insha Allah. Kai tsaye wannan sirri kamar yadda muka bayani za mu yi bayanin sa dalla-dalla, kuma muna roƙon 'yan uwa a yi ƙoƙarin aikata sa yadda ya dace kuma a bi dokokin da aka gaya sirrin, domin haka shine samun fa'idar sa da ingancin sa da yardar Ubangiji insha Allah. Wannan shine bayani makamancin abin da ya shafi wannan, kuma da yardar Ubangiji Allah subhanahu wataala za mu ma'ana za mu yi bayanin dalla-dalla yadda 'yan uwa da abokan arziki za su fahimta kuma za a yi ta hanyar da ta dace. Wannan sirri ba wahala ba ne yin sa, a zama ake yin sa kuma ba a siyan komai, ba a buƙatar ka je daji ka siyo wani abu, ka samo wani abu, ko ka je kasuwa ka siyo wani abu ko wani turare ko wasu abubuwa makamantan wannan. Insha Allah kai tsaye wannan sirri za mu yi bayanin sa kuma da yardar Ubangiji yan uwa muna fatan za a fa'idantu kuma za a bi hanyoyin da ya dace a yi wannan aiki insha Allah ba tare da an samu wata matsala ba. Insha Allah kai tsaye wannan sirri abin da yake nufi shine nan, kamar yadda aka masa laƙabi, dukkan mutumin da yake neman maganin ma'ana samun abinci a cikin gidansa a lokacin ma'ana lokacin ƙunci da ma'ana da tsananci insha Allah. Insha Allah idan mutum ya kasance cikin irin waɗannan lokuta wanda Allah subhanahu wataala ya ƙaddara masa, to insha Allah zai yi wannan, to ma'ana zai yi maganin samun ma'ana abinci a cikin gidansa. Insha Allah idan yi wannan magani to abinci zai kasance yana samun abinci a cikin gidansa a kowane lokaci babu yankewa, ko da yaran sun kai adadin nawa ne, ko da matan sun kai adadin nawa ne, ko da yana ciyar da wasu a waje ne, ba ma iya cikin gidan iyalinsa ba insha Allah. Wannan sirri kai tsaye a bayanin da yake a nan shine Abinci, ma'ana za a samu abinci a cikinsa, ma'ana sannan kuma shi aikin da za a yi shine wurdi ne ake yin sa insha Allah. Kamar yadda na faɗa a baya, wannan sirri ba ana rubutu ba ne a sha ko a yi wanka ko a ɗaura laya ka, a'a, duka waɗannan ba su ba ne. Wannan sirri ana yin wurdi ne insha Allah. To dukkan mutumin da ya ƙudurci yin wannan niyya zai kasance zai sami, ma'ana zai rubuta, samu takarda yar ƙarama haka, zai rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai ya zo sai ya rubuta wannan hatimi. Ga hatimi na jikin a ga hoton hatimi nan, mutum zai rubuta wannan hoton hatimi. Gashi nan daga tsakiya za ga an samu fili, ma'ana ba rubuta komai ba. Insha Allah a cikin wannan filin mutum sai ya rubuta abinci. In mutum ya ga dama zai rubuta da Larabci ko ya rubuta da Hausa. Insha Allah dukkan da mutum ya rubuta, amma suna rubuta da rubutun ajami ne na insha Allah. Ana son rubuta da rubutun ajami, ba da harfan boko ko wasu harfa can daban ba. Ana son rubuta da harfan ajami ne na insha Allah. Wannan hatimi ga nan za a rubuta su, za a ga idan aka lura hatimin a tsaye ina da gida uku, haka kwance ina da gidaje guda uku. Daga tsakiya ne aka buɗe masa wurin da za a saka wannan buƙata insha Allah. Kuma wannan sirri za ku an zagaye sa da wata sura ta cikin Alƙur'ani mai girma. Surar ga ta ita ce idza ja'a nasrullahi wal fatah wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Insha Allah wannan shine nan a kai tsaye abin da aka zagaye wannan hatimi da shi. Kuma ciki da ake gani sakandamai ne waɗanda aka fitar da su ta hanyar ilimin hisabi da sauran kuma a bayanin malamai magabata. To insha Allah wannan sirri kai tsaye, kamar yadda muka bayani, sirrin izaza, kamar yadda sani ita izaza nasarullahi wal fatah ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Wannan sura tana da matuƙar muhimmanci, kuma a falala da samun arziki ana sa ta a ciki sosai. Saboda haka ne aka mata laƙabi, aka haɗa ta da wannan sirri domin yan uwa su samu su ma su amfana da sirrin, kuma su san me ma'ana me yake kunsa da kuma abin da za a iya yi domin samun biyan buƙatar sa a kowane yanki kuma a kowane yanayi insha Allah. Za ku ga iza za a raba ta kusurwa huɗu ne nan. A kusurwar farko, ma'ana kusurwar sama, za ku ga rubuta iza ja'a nasrullahi wal fata wa ra'aitan nasi wa ra'aitan nasi. To insha Allah shine abin da aka rubuta a farko. Kuma idan ka kalli wancan, ma'ana idan ka ce iza ja'a nasrullahi wal fata, al-fattahu shine wurdin da muka ce za a yi dama. Sirri ne nan wanda yake na alƙaharu, amma wurdin da ake yi wurdin alfattahu ne nan ake yin sa insha Allah. Idan ka duba kusurwar gaba za ga cewa an rubuta kamar yadda muka ce iza nasrullahi wal fata nasi yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbi bihamdika wastaghfir innahu kana tawwaba. Shine nan yadkhuluna fi dinillahi afwaja, yadkhuluna fi dinillahi afwaja shine abin da aka rubuta a kusurwa ta biyu. Sannan kusurwa ta ƙasa ita ina aka rubuta fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, fasabbih bihamdi rabbika shine a kusurwa ta ƙasa. Sai kusurwar gefe ita ce shine aka rubuta wastaghfir hu innahu kana tawwaba, shine aka rubuta kuma wannan a wajen insha Allah. To wannan kenan a bisa wannan. To insha Allah idan mutum ya rubuta wannan hatimi, ma'ana ya rubuta sa ƙaramar takarda haka, ya tabbatar ya rubuta sai ya rubutu da kyau, sai ya sa sunan buƙatar a ciki. Idan ya sa sunan buƙatar a ciki, to zai kasance zai naɗa laya 'yar ƙarama ne. Idan ya naɗa laya 'yar ƙarama, ma'ana sai ya samu carbi wanda na wurdi ne nan insha Allah. Sai ya samu carbi a ko da irin mai 1000 nan ne ko mai 100 ko dai makamantansu insha Allah. Sai ya sami a wannan sirri sai ya rubuta sa. Idan ya rubuta sa, ma'ana sai ya sa wannan laya jikin wannan carbi. Idan ya sa cikin carbi, ma'ana in ya tabbatar ya sa cikin carbi, sai ya kama wurdin alfattahu. Kamar yadda ga zai kama wurdin alfattahu, alfattahu, zai wurdin alfattahu kafa 1111 insha Allah. Kuma kai tsaye wannan sirri ana fara sa ranar Asabar ne nan insha Allah. Kamar idan aka fara ranar Asabar, za a yi shi ne yi bakwai, ma'ana za a yi sati guda kenan. Idan aka fara ranar Asabar, za a gama shi ranar Lahadi, ma'ana za a gama shi ranar Lahadi da safe. Kaga kamar zai kasance kusan yi takwas kenan. Amma da ranar Lahadi ake son a kammala shi, kuma kullum ana yin sa ne, ana yin sa da safe bayan sallar asubahi. Ranar Asabar za a fara sa bayan an yi sallar asubahi, An aka yi wannan, shikenan an gama wannan, sai kuma Allah ya kai mu wata rana kamar ranar Lahadi, Litinin, Talata har zuwa dai satin ya ƙare. Insha Allah shine da za a yi sirrin da yarda Ubangiji. Dukkan wanda ya wannan sirri, insha Allah in har matsala ta abinci ce, zai sami wa ma'ana tsari akan wannan da yarda Ubangiji. Kowane kunci ake ciki, insha Allah mutum zai kasance ga Allah subhanahu wataala ya hore masa a bisa abin da yake, in dai wahala ne abin da ya shafi wani abu da zai ci a gidansa ko mai yawan iyalinsa, ko da ina ciyar da wasu ne, ya ɗaukar nauyin wasu, insha Allah zai sami ma'ana abincin da zai ciyar da su, kuma babu wani tangarɗa, babu wani saɓani da yardar Ubangiji. Mu dai burin mu insha Allah duka abin da aka faɗa a ƙa'idar yanayin sirrin, a ƙoƙarin abu ƙa'idojin kuma domin samun ingancin abin da kuma dafa yin abu insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Ga hatimin nan kamar yadda kuke gani yana cikin mun sa a baya, sai a ƙoƙarin shi za a rubuta, sai a riƙe wurdin ya fattahu kafa 111, shine adadin ai kasha ga malaman hisabi. Wannan shine bayani a bisa wannan. Har kullum kamar yadda kuka saba kuka sani, almajirin ku Musa Almusawi nake kawo muku sirri a wannan gida, kuma insha Allah dukkan abin da ne daidai ina roƙon Allah subhanahu wataala ya bani ladan sa, da kuma ne kuskure ina roƙon Allah shi yafe min, kuma yan uwa ku yafe ni akan abin da ne kuskure, kuma domin na yi sa akan ban sani ba ne insha Allah. Da ƙarshen ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi mana gafara kuma ya sanya mana cikin yantattun bayi a cikin wannan wata mai alfarma, wata na Ramadana insha Allah. Wannan shine bayani abin da ya shafi wannan. Kuma a dukkan abin da ba fahimta ba, za a iya magana ta number waya 09069461545. Za ku iya kira ko kuma ku magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko fatan alkhairi ko wata gaisuwa insha Allah. Wannan shine bayani a bisa wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Allahumma amin. Masha Allah.